Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da Inyamurai ne za su ba da mulki, da ban da Tinubu. Da Hausawa ne za su ba da mulki, da ban da Tinubu. Da Yarabawa ne za su ba da mulki, da ban da Tinubu. Dan bai ci ba a Lagos. Ko ya ci? To waye shugaban ƙasar yanzu? To waye bashi? Allah, Allah ne ya bashi. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Mu ba ma faɗa da kyautar Allah, ba ma faɗa da ita. Ga abokan tafiya ta aikin haji da mun ga rugunsumin zaɓe ya taho, na ɗauki wayansu daga ofis na ce ku zo mu je Maka. Bayan sallah da muke muna addu'a muna sujada, mu je Maka. Suka tambaye to suwa za mu ce Allah ya ba? Na ce mu ce Allah ka ba mu wanda ya dace. Allah ka ba mu mai albarka. Ni haka na ce. Suka ce baka samu wani ba. Na ce wallahi ni ban san wa zan ce ba. Duka haka muka zo muka ta dawabi muka yi addu'a. To ai ya wajaba mu yi wa kanmu kyakkyawan zato. To da muka zo muka ce Muslim Muslim, tun da ake kamfen na siyasa a Najeriya, ku gaya mun fatin da ya zo ya ce a ce Muslim Muslim, ban da su Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima da su Alhaji Sani. Akwai wanda ya taɓa faɗan haka? Mun faɗa ko mun faɗa ba? Yahudawa na so, Turawa na so, Kiristocin na so, munafukan musulmi na so, ‘yan cinye kuɗi na so. Ya ci ko bai ci ba? Wayansa ne ya bashi? Wa ya bashi? Alhaji Sani ne ya bashi? Wa ya bashi? Ku kuka bashi? Wa ya bashi? Wa za mu gode wa? Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Allah ka maimaita wa Bola Ahmad Tinubu mulkin Najeriya da shi da Kashim Shettima. Muslim Muslim. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yayi gaskiya, don musulunci gaskiya ya ce ayi. Allah ka taimaki Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima, kada su danne wa kowa haƙƙi, su yi abu tsakaninsu da Allah. Allah ka ba su sa'a. Allah ka taimake su, hasken da muka gani Allah ka ƙara shi, su zo su raba wa mutane, mu samu arhar abinci, mu samu lafiya, mu samu zaman lafiya. Wallahi tallahi, ko na kun sani, ni ma na sani, an yi mulkin Najeriya da ba dama mu cika a masallaci kamar nan sai da barazana. Amma zamanin Tinubu mun samu nutsuwa, ko in ce na samu nutsuwa ni ɗaya. Wallahi an yi lokacin da 'yan Najeriya wa'yansu suka je suna tsintar wani abu a juji suna ci. Wallahi bana ba a haka. Wallahi an yi kyauta ta shinkafa. Allah ya sa ni ma ya ban. Amma ni kun san na kyautar shinkafar. To ba tasa ƙwaya ɗaya, ba tasa a gurina. Ku je ku tambaye shi. Na Allah baya ƙarewa. Saboda haka mun ga gaskiya mun yadda da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mu al'umma musulmi, man ba ta aminan fi sirbihi mu'afan fi jismihi wa indahu quta yawmihi faqad hizallahu ad-dunya bi hazafiriha. Shikenan duniya an gama arziki. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari aminan fi sirbihi, ya samu kwana lafiya cikin iyalansa, mu'afan fi jismihi, jikinsa lafiya, ba a ɗauke shi rabe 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 an kwana a kansa bai san wanda yake kansa ba misali, wa inda huqutu yaumihi, yana da ƴan mudunan cinsa na yini. To faqad hizat lahu dunya. Sai annabi ya ce to ka ai wannan an tattaro ma duniya bi hazafiriha, da fannoninta nau'i nau'i duka. Gashi ya kwan lafiya a gidansa, ba fito daga waje ana ce a kori barayi ba. Gashi ya ce ya goshi abincinsa ya ishe shi yinin yau, yau din kuma mu nema gaba. Waje annan laila libasan, waje annan nahara ma'asha, mu fita mu nema kota yau mihi. Sai annabi ya ce wannan mutumin to an tattaro masa duniya da dukkan fannoninta, yana cikin aminci.
To ina ka ga mai abincin kwana 2 ya raina yana zagin Allah da ya bashi? Allah ya ma lafiya da zaman lafiya, ka ce baka gode ba. Wannan abin shawarar Iblis ce, wanda yake yi ya daina. Mu da muke gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, akwai man bata aminan, wanda ya kwana cikin aminci, fi sirbihi, cikin iyalansa. Zaman lafiya ya fito a nan ko bai fito? To da wannan nake ƙara yaban Allah, nake ƙara godiya gare shi. Allah ka dawo mana da zaman lafiya jihar Filato. Wallahi Allah ba wayan mu ba ne, kai ka taimake mu. Da aka zo ba lafiyar, sai da aka ce an rufe mu awa 20 da 48. Allah kada ka maimaita mana. Allah ka bar mana jihar Filato lafiya da zaman lafiya. A lokacin sai na ce ni ba na raina sanadi. Sai na ce gwamnan jihar Filato na yanzu, wasu nasa? Eh? To Caleb ko? To gashi a ƙarashin. To na ce Allah ya taimake shi tun da ya yarda a kafa dokar ta ɓaci, yana son a ci gaba da yaƙin kenan ko yana son a zauna lafiya? To wannan abin ya kamata mu yaba ko mu ce ba ma so? To Caleb, wannan son zaman lafiyar jihar Filato da kai, ina roƙon Allah ya taimake ka, kada masu mugun ra'ayi su canja maka ma'ana. Allah ya taimake ka ka so wa Filato lafiya da zaman lafiya. Allah ka cire kabilanci a jihar Filato. Allah ka cire kabilanci a Najeriya. Allah ka cire kabilanci a duniya. Allah ka sa kar mu manta da cewa uban Bola Tinubu da mataimakinsa sai suka ce, kai, duk yawan aiki, mu je Filato mu yi jaje. Da ya zo tashar jirgin sama ya ce, to jihar Filato, don Allah ni ba na son kashe-kashe, ba na son zub da jini, duk abin da zai kawo fitina ba na son sa. To mu a cikinmu akwai mai son kashe-kashe din? Mu ma ba ma son kashe-kashe, ba ma son zub da jini, ba ma son zalunci, muna son adalci, muna son gaskiya, muna son riƙon amana. Shugaban ƙasa ya ce, da Allah Filato ku je ku zauna lafiya, da haka na kira ku duka da gwamna mai ci da na wanda suka yi, manufata da ku zaman lafiya a Filato. Sai ce, to ai mun zo da roƙo gurinka, a gyara hanyoyi, a mayar da filin jirgin saman mu international, ai zirga-zirga, ai kasuwanci ƙasa da ƙasa, a gyara mana hanyar kaza zuwa kaza. Ya ce wannan ne a guri nan Allah ya ta mai sauƙi ne. Ya ce to amma ya za mu yi international ana faɗa? Wani mahaukacin ne zai baro ƙasarsa ya zo gurin faɗa? Ya za a zo jihar ku ba ku yarda da junanku ba, kun kira wa'yansu baƙi? Ya ce ni Bola Ahmad Tinubu ba na son ku zauna kuna faɗa kuna wariya. Ya ce wallahi shi, ya ce there is Hausa Fulani in Jos, even Yoruba and Igbo before I was born. Raba ne Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya shekara nawa? Kun san dai ya wuce dai 70. To, da ni da shi dai wani ya girma wani. Haka ne? To ni ma na wuce shekara 70. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mahaifiyata a gurin aka haife ta jihar Filato. Ni na wuce shekara 70. To gyatuma ta fa. Babana ba Kano ne. Ita ma kakanninta Kanawan ne. Amma mu zo jihar Filato. Ni kai na ɗansu, ina da wa da ya girme mun, Allah ji ƙasa, Malam Muhammad Awal, duka a gurin Jos, mil 9 daga nan Jos, a nan aka haife mu.
Wallahi tallahi, unguwanni iri-iri ne. Wata unguwar zinariya akan dutse take. Unguwar Rimi a Ramfaɗe take. Tsakiyar Jos a lebur take. To wallahi shekara 70 nan da wuce, mu 'yan jihar Filatan, wasu mu na fili, wasu mu kan dutse, wasu mu Jos, wasu mu Kukur, wasu mu Jingir, sama da shekara 80 ko 100. A wace ƙasa? Najeriya. Lokacin da aka haife ni, mahaifina yana cikin ma'aikatan gwamnati, kuma a nan jihar Filato a Jos NA. Su ne ma'aikatan, ya yi aiki tare da Turawan mulkin mallaka. Ga alƙali, shaida ne, ku tambayi mutanen gwamnatin Filato, shaida ne. To Najeriya nan, idan ka zo a cikin Najeriya, ka taso daga wata jiha, ka zauna a wata jiha, in ka shekara 1, ka cancanta kai zaɓe, ka cancanta a zaɓe ka. To wanda ya shekara 100 fa? To wanda ya zo ya samu kamar ni ɗin nan sama da shekara 70, ya ce kai baƙo, kai settler, ya yi zalunci. Haka ne? Ni ba zan faɗa ba. Ni ma na zo na ce masa kai settler, to wanda ya faɗi hakan ya yi zalunci, ni ko ba zan faɗa haka ba. Lokacin da muka zo, mahaifinmu bayan karatun Alƙur'ani, hadisa na sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu a makaranta. Lokacin na shekara 9, Dr. Bala ƙanina da na sha ba madabashi yana shekara 7, a Katako Amo, a nan ne firamare, Bassa Local Government. A lokacin gidajenmu na musulmi ba yawa, amma yanzu kuma muna da masallacin Juma'a tankame mai kaman a Maka a Katako Ama. Kuna da ranar da Hausawan Kaduna ko Hausawan Kano ko Hausawan Sokoto suka zo suka kori wata kabila a cikin Jos, suka ce sun ƙwace da ƙarfin takwabi ko da yaƙi, suka ce Jos garinsu ce? To ba Jos ɗin ko akwai ta? Akwai soro a cikin Jos, ya fi shekara 150 a cikin Jos. Kuma Hausawa ne a cikin soron, kuma su suka gina shi. A ƙasar da idan ka shekara 1 za ka iya zaɓe, in ka shekara 1 za a iya zaɓen ka, sai ka zo ka ce Jos, don mazaunin Jos ɗin settler ne. So tsakanin adalci da zalunci an yi ɗaya. To Allah yana son zalunci? To na ji daɗin yadda mai girma shugaban ƙasa ya kira mu, shugabannin jihar Filato, duk gwamnonin da suka yi masu rai. Akwai gwamna Atukun, na gan shi a gurin, mun gaisa. Akwai gwamna Jan, mun gaisa. Yawa. Akwai gwamna Tabbu, duk mun gaisa. Akwai gwamna Dariye, mun gaisa. Akwai gwamna Lalong, mun gaisa. Akwai Pauline Tallen, mun gaisa. Akwai Bangon Jos, mun gaisa. Da muka gaisa, na ce, ranka ya daɗe Bangon, na zo na kawo maka ziyara har gidanka, baka sake kira na ba. Ya ce, kai ka gudu ai. Na ce, ai kai ne baka kira ni ba. Jama'a, da Hausawa da Birom da Fulani, ran da na je gidan Bangon Jos, muka zauna muka tauna, tsakanin jin daɗi da ɓacin rai, wanne abu kuka yi? Na je gidansa ko ban je ba? Mun tattauna ko ba mu tattauna ba? Abubuwan da muka faɗa akwai mara kyau? Mai kyau ne? To shugaban ƙasa ya ce, to dukanku ku koma da junanku ku zauna lafiya.
Ku gaya wa ‘'ya'yanku a zauna lafiya, ku gaya wa matanku a zauna lafiya. Kai mai girma gwamna, ka kama kowa da kowa ka sa cikin gwamnatinka. Wani abin da shugaban ƙasa ya yi, ya yi kyau ko bai yi ba? Kuma ni dai a gurin ban ji inda gwamna ya ce bai yarda ba, bai ce ban yarda ba, bangon bai ce bai yarda ba. Ni dama kowa ya san ba zan ce ban yarda ba, don ni ne na riƙe tutar Muslim Muslim. Na kira Tinubu zuwa Muslim Muslim, na kira Kashim Shettima zuwa Muslim Muslim, na kira Atiku zuwa Muslim Muslim, na kira wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Muslim Muslim, Mustapha Muslim Muslim, dukkan musulmi Muslim Muslim, Kiristocin Najeriya masu son zaman lafiya Muslim Muslim, masu bautan magiro 'yan Najeriya masu son zaman lafiya Muslim Muslim. A ɓoye na faɗa ko a bayyane? To jama'a, me manufata? Lafiya da zaman lafiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya gaya mana mu al'ummar musulmi mu zauna da kowa da kowa lafiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar da waɗansu mutane suka yi muku ta ja ku ala alla ta'dilu, ku ce ba za ku yi musu adalci ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, ku yi musu adalci. I'dilu, ku yi wa kowa adalci, in ji Allah yana gaya wa al'ummar mu ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, Muslim Muslim. I'dilu, ku yi adalci, ku aqrabu littaqwa, shine mafi kusa zuwa ga tsoron Allah. To ni na je taron nan, wani ya gani, wani bai gani ba. Taro ya yi kyau, Allah ya haɗa kanmu a ganina akan gaskiya. Mun samu shugaban ƙasa mai albarka, Bola Ahmad Tinubu, ya ce mu zo mu zauna lafiya, mu yi shawarwari. Manyanmu sun bayar da wato shawarwari. Suwa gwamnoni, kowa ba da fanyansa ba. Na taɓa yin gwamna? Na taɓa yin kansila ne? To a layinsu gwamna kan wallasa ne? Ya ce to gwamnoni, ku je ku zauna lafiya. Na gode da na ga kun zo duk gaba ɗaya kun baiwa gwamnatin tarayya goyon baya. Sai ku je ku zauna lafiya, ba na son zubar da jini, ba na son rashin adalci. Na ce to ranka ya daɗe, na ga kana cewa za ka yi kyauta ga wayanda duk suka jikkata a rigingimu. Na ce to in ka bayar, mai girma gwamna, a gaya wa duk shugabannin nan namu, in an tashi raba wahalar da masu mutane suka sha lokacin rufe jiki da abin da baturan can ya zo daga Amerika ya ce a zo a yaƙi, Allah ya tona mara asiri. To a raba kowa ya samu. Yawa, a bai Bahaushe, a bai Mafulatani, a bayar da shi ga Birom, a bayar da shi ga mutanen Basa, a bayar da shi ga mutan Wasai, a bayar da shi ga mutan Riyom, Barikin Ladi, a bawa kowa a jiha. Aka ce to ku zo ku yi shawara ku haɗa kanku. Jama'a, ko mutum na so ko baya so, a jihar Filato da Fulani ko babu? Mai girma Bangon Jos, inda na san yayi magana mai kyau, ya ce kun gani sunana wato mai daraja wa Gyan Buba. Ya ce Buba, Buba ba sunan Birom ba ne. Ya ce sunan Fulani ne. Ya ce zaman lafiya ne ya sa mahaifinsa ya sa masa Buba. Ya ce ba ni da niyyar canjawa kuma. Maganar mai kyau ko mara kyau? To mai girma sarkin Jos, duk abin da ya kawo shi mai kyau, Allah ya taimake shi a kai. Ni da nake yaƙin a zauna lafiya, mu yi adalci, Allah ka taimake ni. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Filato na yanzu, in wane? Caleb.
Mufuwanko, duk abin da ya shirya na zaman lafiya, Allah ya taimake shi. Bayanan da gwamnan Lalong ya yi na maganan mahimmancin zaman lafiya, Allah ya taimake shi. Amin. Bayanan da sauran gwamnoni suka yi na mahimmancin zaman lafiya, duka tsofaffin gwamnonin su ma Allah saka musu da alheri. To ya mu talakawan jihar Filato da kuka gama da tsofaffin gwamnoni da sababbin gwamnoni neman shigo mota ɗaya mun yi kaza, daɗi kuka ji ko rashin daɗi? To wannan haɗin kan Allah ya sa ya ɗore mana. Dan Allah ku je ku yaɗa alheri, ku ce zaman lafiya ya dawo jihar Filato. In Allah ya yarda za mu rungumi juna a fagen gaskiya, a fagen adalci, a fagen riƙon amana. A lokacin na gaya mai girma shugaban ƙasa, na ce ina da labarai gefe da gefe, mu musulmin jihar Filato da sashin kiristocin jihar Filato masu son jihar Filato da alheri, na ce in Allah ya dan an zo zaɓe mu kai za mu zaɓa. Tunda ka ce kana son zaman lafiya, ba ka son kashe-kashe, na ce to mu muna goyon bayan ka. To jama'a ku fa. To Allah ya sa Ahmad Bola Tinubu ya ƙara cin nasara. Mai girma Ahmad Bola Tinubu da mataimakin ka Kashim Shettima,